Mai sauraro, kana tare da sashen Hausa na FBM International. Ga takaitattun labaran duniya, mai karantawa Abakar Ma'azu Ibrahim. Shugaban hukumar Falasɗinawa Mahmud Abbas ya fitar da dokar gudanar da babban zaɓen ƙasar. Sanarwar da hukumar yaɗa labaran Falasɗinawa ta Wafa ta fitar ta tabbatar da cewa zaɓen shugaban ƙasa an tsara gudanar da shi a farkon shekarar 2027. Zaɓen majalisar dokoki kuma an tsara gudanar da shi a watan Nuwamban wannan shekara ta 2026 da muke ciki. Wannan matakin ya zo ne bayan kusan shekaru 20 ba gudanar da zaɓe ba a yankunan Falasɗinawa saboda matsalolin yaƙi, rarrabuwar siyasa tsakanin ƙungiyoyin Fatah da Hamas da kuma mamayar da ake fuskanta. Da muka tsallaka ƙasar Iran kuwa, shugabannin Iran na ƙoƙarin gabatar da sabuwar yarjejeniyar fahimtar juna da Amurka a matsayin nasarar da suka samu bayan tsayin daka da gwagwarmaya, duk da cewa ƙasar ta fuskanci ƙalubale masu yawa sakamakon yaƙi, takunkumin tattalin arziki da matsin lamba daga cikin gida. Shugaban Majalisar Dokokin Iran, Muhammad Khalif, ya bayyana cewa yarjejeniyar ta kasance babban mataki, yayin da shugaba Mas'ud Pezeshkian ya ce idan aka aiwatar da ita gaba ɗaya za ta iya magance matsaloli da dama tare da kawo sauyi mai kyau ga Iran da Gabas ta Tsakiya. Mahukunta Iran na ganin yarjejeniyar a matsayin nasara saboda a cewar su Amurka da Isra'ila sun kasa cimma manyan manufofinsu na tilastawa Iran miƙa wuya, rushe gwamnatin ƙasar ko kawo ƙarshen shirinta na nukiliya ta hanyar ƙarfin soja. Har yanzu dai mahimman batutuwa kamar shirye-shiryen nukiliyar Iran, sassauta takunkumai da batun mashigar Hormuz na jiran tattaunawa a wani taro da ake sa ran gudanarwa a ƙasar Switzerland. A nan ɓangaren kuwa, ƙasar Uganda ta yi suka ga takunkumin zirga-zirgar jiragen sama da wasu ƙasashe ciki har da Amurka suka ƙaƙaba mata saboda ɓarkewar cutar Ebola wadda ta bazu daga ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo DRC da ke makwabtaka da ƙasar, tana mai cewa wannan takunkumin bai dace ba. An yaba da yadda ƙasar ta gabashin Afirka ta mayar da martani ga sabuwar barkewar wannan mummunar cutar, inda mutane biyu suka mutu daga cikin mutum 19 waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar a ƙasar tun lokacin da aka yi gargaɗi a DRC a tsakiyar watan Mayu. Kusan dukkan su 'yan ƙasar Congo ne da suka ƙetare iyakar ƙasar su, inda aka tabbatar da fiye da mutum 676 sun kamu da cutar, sannan kuma aka tabbatar da mutuwar mutum 136 tun daga 15 ga watan Mayu. Kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na FBM International. Haka kuma za ku iya sauraron waɗannan labaran a kafar yada labarai ta Radio Kausan da ke Arlit a Niger. Barkanmu da dawowa, ga kuma ci gaban labaran kamar haka. Bankin Duniya ya ayyana tashoshin jiragen ruwan Najeriya da ke Lagos na Apapa da na Tin Can Island a cikin tashoshin jiragen ruwa 20 da suka fi gyaruwa a cikin shekaru 5 da suka gabata. A cikin rahotonta na yanayin aiki da kwantena CPPI na shekarar 2025, Bankin Duniya ya lissafa tashoshin jiragen ruwa na Tin Can Island da na Apapa a cikin tashoshi 20 waɗanda suka sake inganta. Lamarin ya biyo bayan rawar da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya take takawa wajen tabbatar da ci gaban samun rara ta cinikayya ta hanyar samar da wani dandali na samar da rarar cinikayya daga shekara zuwa shekara, wadda ta baya-bayan nan ta kai naira tiriliyan 7.54 a rubu'in farko na shekarar 2026 bisa rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS. A nan kuwa, kotun ɗaukar ƙara a Najeriya ta ba da umarnin gaggauta dakatar da aiwatar da hukuncin wata babbar kotu a Abuja na soke wasu jam'iyyun adawar ƙasar guda biyar, cikinsu har da ADC, saboda zargin saba ka'idar dokokin zaɓe. Alƙalan kotun guda uku sun baiwa hukumar zaɓe ta INEC umarnin dakatar da shirin soke jam'iyyun tare da zargin alƙalan babbar kotun Peter Lifu da ƙin mutunta umarnin kotun ɗaukar ƙara da kuma yin gaban kansa dangane da hukuncin. A martanin da ya wallafa a shafinsa na sadar da zumunta, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC ya bayyana farin cikinsa dangane da umarnin kotun ɗaukar ƙara. Atiku ya kuma yabawa hukumar zaɓe ta INEC, wadda ita ma ta buƙaci dakatar da aiwatar da hukuncin babbar kotun na neman soke jam'iyyun guda biyar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ni Abubakar Ma'azu Ibrahim na karanto. Za kuma ku iya bibiyar mu a dandalinmu na sadar da zumunta tun daga Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube domin sauraron waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labaran da muke wallafawa. Haka kuma za ku iya sauraron waɗannan labaran a kafar yaɗa labarai ta Radio Kausan da ke Arlit a Niger.